Rahotanni daga birnin Yawundi na nuni da cewa ministan ayyukan jama'a na ƙasar Kamaru, Emmanuel Ngona John Messi, ya kai ziyarar aiki a kan hanyar Yawunde zuwa Duwala a ranar Lahadi 29 ga watan Maris na shekarar 2026 domin duba yadda ake gudanar da gyare-gyare da ke gudana a wannan muhimmiyar hanya. A yayin ziyarar tasa dai an bayyana cewa ana gudanar da ayyuka ne a lokaci guda daga ɓangarorin biyu. A ɓangaren birnin na Yawunde ana aikin ne daga Ahala zuwa Bomyebel, yayin da a ɓangare na Duwala kuwa ake gudanar da aikin daga gadar Dibamba har zuwa gadar da ke kan gogin Ndope. Wannan tsari na aiki daga ɓangarorin biyu na nufin hanzarta gyaran hanyar domin rage cunkoso da kuma wahalhalun zirga-zirga da masu amfani da ita ke fuskanta a kullum. Ministan ya bayyana gamsuwarsa da ingancin ayyukan da ake yi, inda ya yaba wa ƙoƙarin kamfanonin da ke gudanar da aikin, haka kuma ya ƙarfafa su da su ci gaba da wannan himma, yana mai jaddada mahimmancin aikin wajen sauƙaƙa zirga-zirga a tsakanin manyan biranen ƙasar. A cewar waɗannan batu, wannan gyare-gyare na wucin gadi na da matuƙar mahimmanci domin inganta zirga-zirga a halin yanzu, yayin da ake ci gaba da shirye-shirye na manyan ayyukan gina hanya na dindindin da za su magance matsalolin wannan hanya gaba ɗaya. Hanyar dai ta birnin Yawunde zuwa Duwala na ɗaya daga cikin mahimman hanyoyin da ke haɗa manyan biranen ƙasar, kana kuma yana taka muhimmiyar rawa mai matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki da kuma sufuri a ƙasar ta Kamaru.
Shirin ya kuma yaba wa Dr. Jauro, ya ce zaɓen jihar Gombe a matsayin mai masaukin baki ga mahalarta daga jihohi 19 da babban birnin tarayya Abuja ya nuna irin gagarumar ci gaba da aka samu a ƙarƙashin shirin. Ya danganta nasarorin da ake samu da ci gaba da goyon bayan gwamnan jihar Gombe.
Ba wani abu ne yasa aka kawo wannan abu ba sai irin jajircewa da shi Muhammadu Inuwa yake, shi gwamnan jihar Gombe yake tsaye kan mu ba dare ba rana muke aiwatar da wannan aiki, har muka tashi muka yi tsawo sosai a cikin abokan ayyukan mu sauran jihohi, aka ga mun dace mu karɓi wannan bakunci na wayannan mu taro. Mun yi amfani da wannan dama mun je mun nuna musu irin ayyuka da muka yi ƙarƙashin ACReSAL na raya ƙasa wanda sun tsara wa gwamna, saboda ba mu iya muka yi wannan abu ba cikin ikon Allah sai da tallafawa gwamna, shine makasudin wannan training.
Ya kuma buƙaci masu ƙididdigar da su kasance masu ƙwarewa da kuma 'yancin kai yayin da za su fara aikin wannan, yana mai jaddada muhimmancin bayar da sahihin bayanai marasa son zuciya ga Bankin Duniya. A yayin horon, an horas da mahalarta akan amfani da na'urar zamani kamar iPad da wayoyin salula domin sauƙaƙa tattara bayanai daga masu cin gajiyar shirin, musamman a yankunan karkara da ke wajen babban birnin jihar. Wasu daga cikin mahalarta sun yaba da yadda jihar Gombe ke aiwatar da shirin ACReSAL tare da bayyana fatan cewa wannan aikin tantancewa zai ƙara inganta gaskiya da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa a shirye-shirye da Bankin Duniya ke aiwatarwa. Ana sa ran masu ƙididdigar za su fara aikin fili a jihohinsu daban-daban, wanda ke nuna wani muhimmin mataki wurin tantance tasiri da ingancin ayyukan ACReSAL a faɗin Najeriya.
Hukumomin sojin ruwan ƙasar Mexico sun bayyana cewa zubewar mai da aka samu a gaɓar tekun Mexico ya samo asali ne daga haɗin gwiwar dalilai biyu: yanayin ƙasan teku da kuma wani jirgin dakon mai da har yanzu ba a gano shi ba. Shugaban rundunar sojin ruwan Raymundo Morales ya ce hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna yadda mai ya zuba a saman ruwa a yankin gaɓar teku. Ya ƙara da cewa akwai yiwuwar ɗaya daga cikin jiragen ruwa 13 da suka ratsa yankin ya haddasa zubar man. Morales ya ce har yanzu jiragen ruwa huɗu daga cikin waɗannan suna cikin ruwan Mexico kuma jami'an sojin ruwa na ci gaba da bincikensu. Haka kuma gwamnatin Mexico ta nemi haɗin gwiwar ƙasashen duniya domin binciken sauran jiragen da suka wuce yankin.
A Najeriya, Hukumar Yaƙi da Sha da Hana Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa (NDLEA) ta gano hodar Iblis mai nauyin kilogiram 5.8 da aka ɓoye a cikin kawunan busasshen kifi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Legas, daidai lokacin da ake shirin wucewa da su zuwa Indiya. A cewar kakakin hukumar Femi Babafemi, sun gano wannan hodar Iblis ɗin ne bayan wani samame da suka kai a yankin Oja da ke jihar Legas a ranar 19 ga watan Maris ɗin 2026, bayan samun bayanan sirri. Ya ƙara da cewa tuni suka sami nasarar cika hannu da jagorar masu safarar mai suna Akpote Dickson Ejeke, ɗan shekara 36, wanda ake zargi da shirye-shiryen fitar da hodar zuwa Indiya. Bayan zurfafa bincike, an gano hodar Iblis ɗin a ɓoye a cikin manyan jakunkuna guda uku, kuma sun kai ɗauri 237, kwatankwacin kilo 5.8, inda aka naɗe su a cikin kawunan busasshen kifi. Ko a ranar 25 ga wannan watan ma, hukumar ta sami nasarar gano wata hodar Iblis ɗin da aka yi yunƙurin ficewa da ita zuwa Birtaniya daga Legas, wadda aka ce asalin kayan daga Kwatano suke, mai nauyin kusan kilogiram 2. Kazalika, washegari a ranar 26 ga watan na Maris, jami'ai suka sake kama wata mata mai suna Omolade Abigail da abokiyar aika-aikarta Sarah Zainab Abiyakin a yankin Yaba, duk cikin jihar ta Legas, inda aka gano tabar wiwi mai nauyin sama da kilo 76. Wannan samame dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar NDLEA ke ƙara ƙaimi wajen yaƙar masu safarar miyagun ƙwayoyi ta kan iyaka da kuma filayen jiragen saman Najeriya.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙarfin gwiwa game da nasarorin da gwamnatinsa ke samu wajen aiwatar da shirye-shiryen garambawul, duk da ƙalubalen tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta. A cikin wani saƙo na musamman da ya fitar ranar Lahadi domin murnar zagayowar ranar haihuwarsa ta shekara 77, shugaban ya gode wa 'yan Najeriya bisa addu'o'i da goyon bayan da suke nuna masa. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa, kamar yadda aka saba a kowace shekara, ya zaɓi gudanar da bikin cikin natsuwa la'akari da yanayin ƙasar. Haka kuma ya miƙa godiya ga uwargidanshi Oluremi Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima bisa kalaman yabo da goyon bayan da suka yi masa. Shugaban ya bayyana cewa matakan gyara da gwamnatinsa ke ɗauka sun zo da ƙalubale, amma ya nuna cewa an fara ganin alamar sauƙi a wasu ɓangarori. "Ina farin cikin cewa ƙoƙarinmu bai tafi a banza ba, muna iya hango haske a ƙarshen wahala, duk da tasgaro da rikicin Gabas ta Tsakiya ya kawo," inji shugaban. Ya ƙara da cewa dukkan nasarorin da aka samu ba nasa kaɗai ba ne, nasara ce ta dukkan 'yan Najeriya waɗanda suka nuna kishin ƙasa da juriya. Yayin da gwamnati ke shirin cika shekaru 3 a mulki, shugaban ya tabbatar wa 'yan ƙasa cewa ya jajirce wajen gina Najeriya mai ƙarfi da albarka ga yanzu da kuma gaba. A ƙarshe ya buƙaci haɗin kai da goyon bayan 'yan Najeriya domin tabbatar da ci gaban ƙasa mai ɗorewa, wanda za ta zama abin alfahari ga nahiyar Afirka baki ɗaya. 'Yan Najeriya da dama na ci gaba da kokawa kan rashin isasshen wutar lantarki a sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ke shafar rayuwar yau da kullum da kuma harkokin kasuwancin al'umma. Rahotanni sun nuna cewa a wasu yankuna ana shafe sa'o'i masu tsawo ba tare da wuta ba, yayin da wasu ke samun wutar na ɗan lokaci kaɗan a rana. Wannan matsala na tilastawa jama'a dogaro da janareto, wanda ke ƙara musu nauyin kashe kuɗi saboda tsadar mai. Kamfanonin rarraba wutar lantarki da ake kira DisCos sun bayyana cewa matsalolin kayan aikin da suka haɗa da lalacewar layukan wuta Da tsofaffin na'urori na daga cikin manyan dalilan da ke haddasa ƙarancin wutar. Haka kuma sun ce ƙarancin wutar da ake samarwa daga tashoshin lantarki na ƙasa na ƙara ta'azzara matsalar. A ɓangaren gwamnati, jami'ai sun jaddada cewa ana ɗaukar matakai domin inganta samar da wutar lantarki, ciki har da gyaran manyan layukan wuta da kuma ƙoƙarin jawo masu zuba jari a fannin makamashi. Masana harkar makamashi sun bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ake yi, akwai buƙatar ƙarin zuba jari da kuma ingantaccen tsari domin magance matsalar gaba ɗaya, domin wutar lantarki na da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arziki da rayuwar al'umma na yau da kullum.
A jiya Lahadi aka cika wata cif da fara yaƙin Gabas ta Tsakiya bayan da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran farmaki ta sama, lamarin da ya sa ta ƙaddamar da hare-haren martani a kan Isra'ila da kuma maƙwabtanta, abin da ya girgiza tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Yaƙin da aka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu a matsayin harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila ya yi sanadiyyar mutuwar manyan jami'an Iran, cikinsu har da jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei a tashin farko, lamarin da ya sa ya rikide zuwa gagarumin yaƙin yankin. Martanin Iran ya janyo ƙasashen Lebanon, Iraki da Yemen a cikin wannan rikici. Mayaƙan Houthi sun fara kai hare-hare daga Yemen a baya-bayan nan, abin da ya baiwa Isra'ila damar kutsawa a makwabciyarta. Tasirin wannan yaƙi dai yana da rikitarwa ainun, duba da cewa a yanzu haka mutane kimanin miliyan 4 ne ka ɗaiɗaita daga dukkanin ɓangarori, kana waɗanda suka mutu sun zarce 300,000, a yayin da farashin gangar ɗanyen mai ya zarce dala 110 sakamakon rufe mashigin ruwa ta Hormuz. Yanzu haka Pakistan ta karɓi baƙuncin wani taro da zummar samar da damar tattaunawar zaman lafiya tabbatacce. Sai dai duk da haka Amurka na ci gaba da tura dakaru Gabas ta Tsakiya, lamarin da ke ɗiga ayar tambaya akan yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin a nan kusa.